Na Jamila.
Shiryawa Hayatuddin Yakubu. Ba da umarni
Awal D ya kasa.
Duk mutumin da yake karkarar nan ya san ina ganin darajar gidan nan, kuma ina ganin martabar rawan nan, amma waye ya kashe min aure?
To wai idda ita kanta na wata nawa ce ne? Ita wata 3 ce. Yanzu in na je gurin malamai ba za su ɗan dawo da ita ko da wata 1 ko sati 2 ba.
Na Jamila.
Dan ku aka yi shi.
Yawa, hello Rufaida. Kina ji na? Ni fa Rufaida na kasa bacci wallahi. Na kasa samun nutsuwa. Wallahi tunanin Badamasi nake yi. Wallahi ba zan iya rayuwa ba sai da shi. Tun ɗazu tunaninsa nake, na kasa samun nutsuwa a cikin zuciyata. Ni dai yanzu ya za a yi? Ni dai yanda za a yi ki gaya min kawai. Ko ma menene ni zan iya yi a kansa? Ko mai zan iya yi a kansa ni? Yanzu ya za a yi kawai ki gaya min yadda za a yi. Wallahi ina son sa. Ina son sa da faida, ba sai na gaya miki na ce miki ina son sa ba, ke kin sani. Yanzu ya za a yi ki gaya min yadda za a yi. To shi kenan. Allah ya kai mu gobe.
Na ga kiranki jiya, me yake faruwa? Muna ganki cikin damuwa.
Haba, kike magana kamar baki san dalilin da ya sa na kira ki ba, kamar baki san komai ba.
Na sani, amma akan yaron nan za ki ɗaga hankalinki, ki ɓata ranki, ki sa abu a ranki?
Ha, kin ga dakata, saboda ni ina son sa gaskiya. Ina son sa, da haka ni yanzu abin da nake so da kike gaya min yadda za a yi in same shi kawai, abin da nake nema.
Ni ko ni nake da mafita, saboda yanzu tashi zaki ki wanka shirya mu tafi.
Mu je ina? Ina za mu je?
Ga gari nan da yawa. Eh, ga inda za mu je nan da yawa mu sa kuɗin mu, mu samu biyan buƙata. Tashi zaki mu tafi filin malam gobe da nisa, saboda shi kaɗai ne zai iya warware miki wannan matsalar.
Malam kuma? To shi malam me zai mana?
Me zai mana? Shi ne wanda zai magance wannan matsalar da kike ciki.
Yanzu kina tsammanin muka je gurin za a min abin da nake so?
Sosai ma. Sosai ma, kawai tashi za ki watsa ruwa mu.
A ni kawai zan wanka ba, haka za mu tafi.
Ko tashi kawai, ni ma shiga dama na gani. Ɗauki da nan kawai mu tafi. Lafiya malam.
Lafiya.
Na wuni.
Lafiya.
Malam, wata ƙawana ne na sake kawo. Ita ma tana fama da matsala.
Gaya mana. Eh, gaya mana. Eh, na sani. Na ma sani. Amma ta yi bayani da kanta. Yi bayani.
Wallahi wani yaro ne na haɗu da shi a kan hanya, har ma na rage mashi hanya. Tun daga wani lokacin na cikin duniya babu wanda nake so.
Ai an gaya mana, ai kina san shi. Haka aka gaya mana.
Ai ta neman shi, ai ta neman shi, ai ta neman shi.
Ai an ba mu labari. An gaya mana. An gaya mana. Akwai abu guda ɗaya da zaki. Na sani. Akwai abu guda ɗaya da zaki za mu gaya miki. Kina ji? Kin san sunan shi?
Sunansa Badamasi.
Shi kenan. In kin je, kin iya rawa da kafa ɗaya?
Ai babu.
Mana ai ko menene ma za ta yi?
Za ki gani ana rawa da kafa ɗaya sai gwani, rawa da kafa ɗaya sai gwani, rawa da kafa ɗaya sai gwani.
Ai babu abin da ba zan iya ba malam.
To shi kenan.
To malam.
Wannan Kuɗi in kika sa, in kin ba shi kuɗi ne karɓa?
Ai malam.
Kin gama da shi. Yanzu kuka je gida da kawai ki ta ambatan sunansa a cikin ɗaki. Ki ta ambatan sunansa. Ta kiran sunansa, ki ta kiran sunansa, mu ma za mu yi ana. Sai ki zo ki ban labari. Za ki ban labari. Eh, ku je, ku je, ku je kawai. Ta zo ki same ni.
Mun gode malam.
To, malaman suna can, kun je za ku same su.
Allah saka da.
Yawwa.
Badamasi. Badamasi, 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 Badamasi. Badamasi, kai nake gani?
Wallahi ni ne.
Zauna. Badamasi, ina ka shiga?
Wallahi ina nan.
Na je ne ta neman ka, ne ta neman ka, na je inda muka taɓa haɗuwa da kai, ne ta dubawa ban ganka ba. Ne ta tambayar jama'a, na dinga tambayar mutane a wurin suka ce mun ba su gane ba.
Ai na shiga cikin wani hali ne wallahi. Ina tunanin ki.
Kana nufin ka ce kana so na kenan?
Ina son ki mana. Na rasa inda zan sa kaina, kawai ina so in gani a kusa da ki.
Allah na gode maka. Ban taɓa samun abun farin ciki kamar irin na yau ba. A gaskiya yau ka faranta min raina.
Ko?
Sosai ma kuwa. Yanzu me kake son kawo maka mai sanyi da zaka sha ka ji daɗi?
Da abin da kika bani, da abin da kika kawo, ina maraba da shi. Komai ne.
To shi kenan. Ha, ya na ga ka tashi?
Ba komai.
To, waya nake son ka zauna. Yanzu zan dawo. Ina so in waya.
To.
To yanzu ya ake ciki kenan? Kana tabbatar cewa kana so na da gaske?
Ina son ki mana.
To amma fa ina da matsala guda ɗaya. Gaskiya matsala ta shi ne matarka. Saboda ina son ka, ina kishin ka, haka ba zan iya haɗa ka da wata mace ba gaskiya.
Ai in yi wannan ne ai ba ki da matsala. Yanzu yanzu nan ma in kina so zan iya zuwa in je in gama da al'amuran ta kawai in ƙara mata mai.
Ka tabbata idan ka je za ka dawo yanzu?
Kwarai ma kuwa.
To ai kuma ni ban gaji da ganin ka ba.
Ko? Yanzu abin da za a yi. Ko da zuwa an jima ne. In na kuma gida na gama da ita. Zama na ma na so in ga ki kusa da ni ai.
To ai shi ne.
Wallahi. Rayuwa ke. Sarki. Yanzu ne ki ce?
Hajiya Safina.
Eh, Hajiya Safina. Na yi na san in ga ina aka zo kusa da su.
Gaskiya ne, sai dai in wa Allah godiya saboda burina ya cika. Dama abin da nake nema ne kuma ya same ni, sai ga shi ka zo har nan da ƙafar ka ta tsaya. To babu abin da zan ce sai dai godiya Allah.
Gaskiya ne wallahi.
Lafiya ne?
Lafiya lau. Ke kayan ki ba gidan na suke ki saki ɗaya.
Na?
Na suke ki saki ɗaya.
Ka shiga uku! Me na maka? Me na maka? Ha, ina za ka je?
Nan ina zan je ba.
To me na maka za ka ce ka sake ni? Ni ban san na maka wani laifi ba, sai ka faɗa min dalilin da na maka.
To dole ne sai na zo da ki?
Amma ai da farko ka ce kana so. Me yasa za ka to da wani na ƙauna ka sake ni ka?
Na sake ki. Gidan nan. Na ce na sake ki, na sake ki. Ki haƙuri ba ki tafi.
Ki je ina? Ki je ina? Me na maka? Muna zama da lafiya lafiya. Lafiya ba kawai ku fita ba. Ni ban san na maka wani abu ba. Ka yi haƙuri. Dan Allah. Dan Allah.
Ki ba. Wallahi tallahi idan baki bani ba na rantsi da Allah zan miki dukan a gidan nan. Ki bani yin ce ce.
Ka ji yadda nake son ka kuwa? Gaskiya ka min kwalliya yau mai kyau. Dama ni haka nake so in ga ganin ka kana tsafta, kana sa min kaya mai kyau, ina kallon ka ina jin daɗi. To yanzu abin da nake so da kai shi ne, dama nake so in faɗa maka. Gaskiya ba na son ka dinga fita. Na fi son kullum kana cikin gidan nan ina kallon ka, saboda ba na son ka fita ka fita ka je ka ga wata ko kuma ta kai. To gaskiya ina da kishi, kuma kishi na zai iya jawo matsala. Abin da nake so da kai ka dinga zaman ka a cikin gidan. Kuma duk wani abu da ka san kake buƙata, ko ma menene zan sa a kawo maka, ko kuma ni na je na samo maka da kaina.
Ba komai ai. In wannan ne ba komai, zan kiyaye da abin da ke so Allah ya ta. Da abin da ke buƙata kuma zan yi miki.
Yasa kullum son ka yake karuwa a cikin zuciyata. Ka san dalili kuwa? Saboda baka musu duk abin da na ce maka cewa kake yi.
To, ba komai. Alhamdulillah. Ai.
To ya ga baka sakin jikinka ne, ka saki jikinka mana, ni fa taka ce fa.
A'a, ai jikina a sake yake. Wallahi a sake yake, ba komai. Rayuwa ce. Wallahi.
To shi kenan, ni ko zan yi maka abu mai daɗi. Za ka ji daɗin.
Amin.
Wayar ta sama a kashe ta ishe. Asama'u, ki faɗa min gaskiya. Anya ba wani laifin kika yi wa masa ba ko wani rashin mutunci kika yi masa ba, haka ta faru?
Kawai fa ina aiki na ne, kawai ina zaune, kawai ya ce wai in tashi in tafi gidanmu. Ban san me na mishi ba.
Sai da kuka tashi da safe lafiya lafiya kuka tashi?
Wallahi lafiya. Kuma lafiya ya fita. Ni ban san na mishi wani abu ba.
Tsaya in kira tsohuwarsa. Bari in kira tsohuwarsa. Ita na kira ta ta zo ƙarshen ta ta kira shi ta nemo shi. Mu ji abin da ya faru dan a yau tufka hanci. Salamu alaikum. Dan Allah ki zo nan gidan Badamasi. Eh to lafiya ba lafiya ba. Gani dai yanzu a cikin gidan matar tana ta ihu kamar mutuwa. Na yi na yi ta faɗa min ta ce wai ta dai ya ce wai ta bar gida. Saboda haka dan Allah ki zo, na kira shi a waya ya kashe wayar shi. Au yana nan gidanki? To shikenan. To da Allah ina jira. Ke dai kin san biki masa wani abu ba ko? In ya zo aka tantauna magana, billahi lazi in ke ce da laifi kin san ba zan ɗaga miki ba?
Na yadda wallahi, na yadda.
In fa yaron nan irin rashin mutuncin nan na surukai zai mun, wallahi ba zai ji da daɗi. Ni ba kan wallasa ba ce.
Ni ƙarfe ne ya fita.
An jima zan je shago, sai kin za mu je shago mu tafi tare ko? Ko yanzu ba?
Je.
Wai yake kiran ka ne a waya?
Mama ne. Hello? Mama? To, insha Allah. Sai na zo. Ko za mu je mu gaishe ta ne?
A'a, ni ba zan sai dai kawai dai idan ka je ma ko wani matsala sai ka sanar da ni ko?
Ok, tuni in je kenan.
Ka je amma kar ka daɗe.
To. Na tafi da mota ne ko in hau a saɓa?
A'a, tafi da mota.
To, ina kina ciki?
Kini yana can wurin.
Irin tashin hankali ne haka saboda Allah da Annabi.
Assalamu alaikum.
Badamasi?
Na'am.
Me yake faruwa haka?
Ba komai.
A'a, da akwai abin da yake faruwa, haba Badamasi. Haba Badamasi.
Kin ga baba.
Na'am.
Ni na gaya miki babu abin da yake faruwa, wannan matar da wannan yarinya nake su fita min daga gida. Ba na son ganin su.
Wannan matar, ni ka dubi tsabar ido na ka ce min wannan matar mai ya ce, ni ko wallahi ba mai ya bace, ya na haifa na baka. Mara kunya fitsararre.
Da Allah dakata, haba baiwa Allah. Ki dubi tsaba ido na ki ce ba ɗana ba shi da mutunci.
Ke ba tsaya, ke ba tsaba idon ke kalla gaya mun ba?
Ki ture ta tasa, ai mu manya ne. Mu manya ne, ka haifi ɗa ne baka haifi halinsa ba.
Manya ku tare.
Baba. Su fita min daga gida. Ni ba faɗi magana ne, idan za su tafi su tafi, in kuma ba su tafi magana za ki tsaya ke ma ku tattara ku fita, ni ku mun gidana, ni in kulle kawai. Akwai inda zan je. Ni wallahi na gaji.
Yo ina zan bi su kuwa?
Sai ki bi su.
Za su nemi ci maka mutunci, ai ba zan bi su ba.
Ni ba na so in dawo ko in samu wasu a gida, in samu wani a gidana.
To babu komai, babu komai. Allah ya shirye ka.
Amin amin.
Allah ya shirye ka.
To wannan abu ni ba zan damu ba, tun da bai bar uwarsa ba ma zai bar uwarsa. Tun da gashi a gaban ki ya rashin mutuncin kuma ya haɗa har da ke ma ya ce ke ma ki
To kin ga dakata, dakata. Wannan ai rashin mutunci. To ke kina da mutunci ne kika buɗi ido, kina kallon ido na, tsabar ido na.
Ki ce ba shi da mutunci? Haba bai wa Allah.
Ni ko kin san ni mai mutunci ce. Ki ya tabbata ba ki da mutunci, shi yasa kika haifi mara mutunci. Shi yasa a gaban ki har yake
Oh, shi yasa kika renon mara mutunci to za ta yi masa rashin mutunci, to ko dole ku bar gidan nan.
Billahi lazi ni mai mutunci na haifa kuma ni mai mutunci.
Ni ma na haifi mai mutunci ya gina gida kun zo kun makale ya ce to ku fita, to ku fita mana. Dole ne ku fita.
Ai har ya kora, ai har ke ya kora.
Ai yau hannu ya kora, ai ni shafan mai ce. Ni na iya dawo amma ko ba ku isa ku dawo gidan nan ba.
Ai ni kin san ko duk lalacewa ita ba za ta yi wani rashin mutuncin a gabana.
A to ai ni ma ba zai mun ba dan ke kika janyo yayi.
Gashi wala ke
Ke kika janyo yayi. Ke kika kawo mara mutunci ta nuna masa rashin mutunci ya koya.
Allah ya
Zama da madauka kanwa shi ke kawo.
Allah ya sauwaƙe. Wallahi abun ki ya gaji rashin mutunci ya sha nuna rashin mutunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To fita ku sai kun bar gidan nan to amma kuma dakata. Kina ji na?
Ina jin ki.
Wannan abu akwai matsala. Taruwa za mu yi da ke da ita matar da ni mu ma yaron nan addu'a ba banza ba. Ba banza ba.
Wallahi da har na hau dokin zuci amma tun da kika bani haƙuri na hakura.
Allah ya sanya wannan lamari.
To
Allah ya sanya wannan lamari. Bai kamata ke ki hauni in hau ba. Kowa na son nasa, kina son taki, ni ma ina son nawa. Mu taru mu yi masa addu'a. Duk abin da ya hau kansa Allah ya yi masa.
Amin dan girman Allah.
Duk ba za mu iya ƴaƴanmu ba.
Haka ne. Kuma gaskiya kin san me? Wannan abin da yake yaron nan ni bai taɓa yin haka ba. Duk yanda aka yi akwai wani abu a ƙasa.
To Allah zai mana maganinsa. Allah zai mana maganin Shi kenan.
Tun da aka ce Allah kuma wala ta ƙare. Allah Ubangiji ko ma menene duk masifar da take neman yaron nan Allah ya kau da ita. Allah ya shirye shi.
Yaro da yi maka wannan abu Ubangiji Allah ya mayar a kansa. Allah ya mayar a kansa.
Ba komai Allah da
Yaro na mai duba ni, yaro na Dole ne.
Kai ki kuka, kai ki kuka. Yau zan yi tsayuwar dare in Allah ya yarda.
Yaron nan yana duba ni ya duba yan uwana kuma haka ta kasance Allah Ubangiji ya shirye ka, Allah ya shirye ka, Allah ya yi maka wannan abu.
Allah zai kawo warkar abin cikin shi. Ba komai. Tunda muka ce Allah ai an gama komai.
Hello? Ah. Wallahi yanzu ne ya fita. Muna zaune ko aka kira shi a waya na tambaye shi wace ce ce mahaifiyarsa shi kira shi. Ya fita, ban san shi yasa hankali na ya tashi na ci bari in kira ki gaya miki halin da ake ciki. Ban san me ake gaya mishi ba a can ɗin. Ai gani na kasa zama na kasa tsayawa. Tun ɗazu ina ta kai kawo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ka dawo? To ina fatan dai lafiya da kiran da ake maka ko?
A ba wa'annan mutanen mana. Kawai na je na same su a cikin gida sun zo sun zo na mu a cikin gida wai suna ta nema na sun rasa inda na shiga. Ni ba san me suke buƙata me suke nema a wurina ba.
Su waye kenan?
Da mama da wani yarinya mana.
Ai ni da ma na san cewa su zaka je ka gani wallahi ba za ka tafi ba. Amma ba komai. Daga yau dai duk wanda ya kuma kiran ka kawai ka ce masa ba ka samu damar zuwa. Ka daina zuwa.
Ta zan kai wallahi tallahi.
Ni na gama da ɗanki sai yadda kika yi sai ya zaki sai ki haƙuri. Ɗanki ya zauna kin haifar min shi, kin rainar min shi, ya yi girma ni kuma na ɗauki abina.
Kawa, kin ga da kika yi kyau kuwa?
Me kike gani canzawa ne?
Ah, kin yi kyau sosai wallahi kin yi wani fresh.
To ai ke kika tsaya. In ba da kewa ai ina ganin da ban samu abin da nake so.
Ya Allah.
Kuma kuwa ke kika bani abin da nake so.
Ki ce komai ya faru kenan.
Ba ruwa kike yi?
Eh, ba kuwa ne ya nan
Sallah. A'a, zan je sallah ne.
Sallah. To sallah ba ya a ciki sai an fita waje?
To shi ke ba matsala, bari kuma mu je.
To ya ke gani? Ai ke kika tsaya mun, shi yasa na samu abin da nake so.
Ki ce komai ya kankama kenan, komai ya daidaita.
Ai in gaya miki a cikin gidan da sai abin da na ce. Duk abin da na ɗauko na ce ina so shi ake yi a cikin gidan nan. Ba musu. Kuma kin zana amma ni abin da nake so kenan. Ke kin fa taimaka min sosai. Kin san me yasa? Da kika kai ni wurin malamin nan.
Kin ga wannan gobe da nisa?
Aikin sai da kika san yankan wuƙa.
Ai ko na gani gashi nan sai yadda na yi da shi. Ba tashin hankali.
Gashi ma na ga ya fito.
Ki ake ga mutumin nawa.
Kai, lallai aikin malam yana ci. Haka kike juya shi.
Ai kaɗan ma ke gani sai abin da na ce masa.
Kina ganin da yake kuma zubin shi zubin ustaz.
Ha, kina ganin hanson ga ki ce mun haka?
Wannan gayo. Kai, malam kenan. Dama ya riga ya faɗa. Aikin sai da kika san fiyo. Kin ce wai ina za ka je? Kuma kika nan ta kuma.
To ki kina ganin wannan ne kuma zai yi?
Babu.
Kwata-kwata ko tunanin matarsa baya yi a cikin gidan. Dan ya tun da shigo cikin gidan tun da ya dawo gidan nan gaba ki ɗaya da zama ban taɓa ji ya zancen matarsa.
Na ruwanmu da matarsa.
Da haka ni kin ga saurayi na aura. Ban aure ne.
Ya zo ya samu dauda. Kin ga kayan ma nasu ma na ga wani yaji ne kika saya masa kai.
Ke baki gan shi ba ne? Ni nake gyara kayana. Ya min shigar da nake so.
Ya fi kuma ki daɗa kuma juya shi. Abin da malam ya ce nan kar mu kuskura. Mu je mu ɓatan hanya. Ki daɗa jujjuya shi. Duk abin da malam ya faɗa yana kanki.
Gashi ko kin ga alamu?
Yau.
Da ba na bin yadda malam ya faɗa za ki gan shi a haka?
Kwana biyu kuma sai mu daɗa komawa.
A sosai ma an yi kwana biyu ina ganin yaya wanda kike yi? Mu shirya
Ba na komai.
To gobe zan son ɗauke ki har gida.
To ba matsala Hajjaju. Ba matsala.
Yanzu dai kina nan ina ta miki hira, ina ta miki hira tun ɗazu. Me kike son kawo miki ne da zaki sha ko kuma wani abu?
To abin da nake son in sha? Fura nake son in sha da tuwon dawa.
Da kuma nan ba garin ku ba ne na Fulani.
Ubangiji Allah, Allah ka daɗa takaita wannan masifa. Allah ka daɗa shirya mana shi. Duk mai nufin mu da shirya Allah ka mayar masa kansa. Allah ka raba mu da shi Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ربنا آتنا في
اللهم لك الحمد شكرا ولك الحمد فضلا أنت ربنا حقا ولا نبي إلا وأنت بذلك على اللهم يا من يسوع كل عاصم عليك الكثير يا جابر العظيم يا فالكاكا يا من لا يحتاج بها أرزتنا إنك الكثير وأنت بنا بصير لك كل شيء قدير نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حمدا وشكرا سلام لله رب العالمين. اللهم اغفر لنا وكل ما بجاه محمد النبي صلى الله عليه وسلم.
Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Maki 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 dan iska ne. Allah, Allah ka raba mu da sharrin maki, duk mai niyyar mu da sharri. Allah ka mayar masa kansa, Allah ka tona masa asiri, Allah ka tona mu akan makiyan mu. Dan albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka shirya mu wannan yaro Allah.
Ya Allah ya
Na kawo kuka gare ka Allah ka share mu hawaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha!
Lafiya ka tashi a zabure haka?
Tsaya dan Allah ɗaya.
Ban ga mai tsaya ba.
Ba ke bace hajjin nan da na taɓa sayan kaya a wurinki?
Ha, ni ce mana.
Ha, to me nake a nan wurin? Wai kawo da nan?
Ka gani, ka kwantar da hankalinka dan Allah, ka nutsu ka zauna mai magana da kai ta fahimtar juna, dan Allah ka tsaya.
A'a.
Ka zauna, ya haƙuri. Ka zauna dan Allah mai magana.
A'a.
Ta fahimtar juna, ya haƙuri.
Wallahi ba zan iya ba. Ni da ke in zauna cikin ɗakin nan mi magana tsakanin da ke haramun ne. Haram.
Ban gane haram ba.
A'a.
Ni ban iya ba.
Don Allah ka tsaya. Hello? Rufaida, kina ina? Asiri na zai tono. Na shiga uku. Ya tashi, a zabare bai tashi ba. Yana ta wasu irin zance haka, gashi nan babu kai. Ya fita, in gaya miki yadda kika san wanda ya samu taɓin hankali. Na ce ko dai asirin nan ne ya karye. Kina ina yanzu? Ina zan same ki? Don Allah ki zo ki same ni, gani ina gida. Don Allah to yanzu. Taimaka min, taho taho taho. Kin ga babu wacce zan kai wa kuka na an ban ke ba. Ki sauri ki zo don Allah, ki sauri. Ki zo. Sai kin zo. Yanzu ta ina zan fara? Ina zan nemo shi? Ya kama ya fita a guje. Kai, ina lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Badamasi?
Baba.
Tashi, tashi, tashi Badamasi. Tashi Badamasi. Ina san ba yin ka ba ne Badamasi. Yi maka aka yi. Ba yin kanka ba ne. Yin shaidanu ne suke son su raba ka da kowa da kowa, su raba ka da mahaifiyarka da matarka da duk jama'a da kuke mu'amala ake son a raba ka da su. To ta Allah ba tasu ba. Ubangiji Allah ya kare ka, ya daɗa kare ka.
Amin baba. Ina matata?
Ta shiga kicin ta dafa mana abinci.
Ina so in ganta ne.
Za ka ganta. Mu shiga daga ɗaki, in ta dafa abincin za ta zo ta kawo mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina cikin tashin hankali. Na rasa me yake min daɗi. Kin ga ya tashi da safe. Kawai sai na ga ya tashi a zabure. Tambayar sa nake ma me yake damun shi? Ya tsaya ya gaya min wai haramun. Daga cewa haramun kawai sai ya fita da gudu. Na fi shin gaya miki ban gan shi ba, ban san da ba, na rasa ta ina zan fara neman shi yanzu.
Ai ni abu ya ban mamaki. Da na jikin ɗaga waya kin kira ni kin ce wai ya fita a guje. Wallahi wallahi ni na san dama ranar sai ta zo. Sosai ranar sai ta zo, saboda lokacin ɗin da kika kawo min shawarar nan kina cikin damuwa, kina cikin matsala. Kuma ba wadda za ta iya taimaka miki sai ni. Shi yasa na ce miki mu je gurin malam, amma in ba haka ba kan har ga Allah ni na san wallahi wallahi ranar dama sai ta zo.
Da Allah malama dakata, da Allah dakata. Malama dakata, da Allah malama, da kin san da wani kika kai ni? Da kin san da wani ko ni na san wani malam gobe da nisa ne, ni tunda nake na san shi. Kika ɗauke ni kai ne, sannan kuma yanzu saboda yanzu ina cikin masifa, ina cikin tashin hankali, sannan ki dinga gaya min ki.
Yanzu kawai
Ko dama tun da kin san Allah? Me kike nufi?
To ni dai yanzu abin da zan
Kin gani malama, bana son jin wata magana da kai, kawai ki tashi ki fita min daga gida. Idan ba da ke muka si gidan nan ba, ki tashi ki fita min daga gida.
Gida.
Ki fita.
Gida.
Kawai ki tashi ki bar min gidana, ba na son gani, ki tafi kawai.
Haka za ki ce?
Kawai ki tashi ki tafi. In dai gidan nan ba tare muka siya ba, ki tashi ki tafi.
Yanzu ba. Za ki neme ni in dai ni ce.
Ai kuma zan neme ki ba saboda ke kika sa ni a cikin wannan halin da nake ciki. In neme ki ke min me? Ki kuma sa ni a cikin masifa. Kawai ki je ki yanzu ki zo ki kina min da kin san da wayannan abubuwan kika sa ni na jefa kaina a masifa.
Kai. Ni fa na tsorata da irin matan nan. Gaba ɗaya ta sa ni a cikin tashin hankali da wahala.
Ai ba ki kika tsorata da mata ba, ni ne tsorata da mata. Ni yanzu mace, ai kowace iri ce wallahi na daina da ita, ballan tana in ce a rigima miya.
Allah da ya kyauta.
Amin.
Amma wannan magana fa. Ka san
Kenan ne yanda ake. Ko? To ya ke shaƙa mu in. Eh? Ciki? La ilaha illallah, Allah na gode maka. Kai, gaskiya na ya daɗi. Alhamdulillah, Allah na gode maka. Ha! Kai, amma dai wallahi ba ƙaramin murna ne ba. Yanzu wannan ɗan jinjirin tsinin na matan dama shi take so ta mun asara kenan. Bari taimakon Allah ba, Allah ya kare duk makicinta da shi kenan yanzu ba san inda kai na ake ba. Ko ni kisa abin da yake bani mamaki, ni fa duk abubuwan da na riƙe kawai ni da gaske ne, ni ba kuma irin ba na jin wani abu a raina. Allah ne ga miki. Ka gaskiya na yarda da Hausawa da suke cewa rabon kwaɗo baya hawa sama.
Gaskiya.
Yanzu fa da ba dan Ubangiji Allah ya kare wannan abun ba. Da fa shikenan. Babu ma hankalin ballantana har a samu juna biyu.
Ka ga yadda ka barkice mu? Gaba ɗaya na kasa gane kanka.
Kuma ba ki san duk fa abubuwan da na riƙe ni kawai ni daidai nake yi haka da ke gani daidai ne. Wallahi.
Bayan sana ina uku.
Ok, har ma tambaya ki tana ina? Sai dai ne miki ta.
A'a, ka je ina.
Ya irin wannan musiba ta rore kina magana wai tana ina? Dan Allah dan annabi ki je tunan wannan zancen.
An daina. Yes sir.
Yanzu abin da za mu yi shine kai ai ni saboda murna ma na rasa me zan yi miki wallahi.
Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Allah ya kare mun kai, Allah kuma ya bada sa'a.
Amin amin. Na gode.
Ni nake so a dafa maka.
Eh, burabusko nake so a dafa mu.
Baka san yana da wahala ba. Daga an yi maka sau ɗaya shi kenan. Kullum an ce da za a dafa sai ka ce wani burabusko. Baka san wahala ne fa da shi.
Ta ake ɗin cikin iya girkin burabusko ne shi sa. Amma tun yana baki wahala ko? Ki zaɓi abin da baya baki wahala sai ki girka mu. Ko me kika girka mu ni zan ci.
A'a ba dai. Kamar da kana sa abin kuma na ƙi maka?
Eh.
Ai dole na maka shi. Duk wahalar da yake bani.
To shikenan. Ƙara salatin ki.
To. Amana kanka zan baka. Ka kula min da kanka kamar ina tare da kai.
To shikenan.
Wallahi fita.
Me?
Son ka fita.
Ba ka son fita?
Eh mana.
To haka in ban gina neman wani abin da za mu ci ba, me za mu ci?
Haka ne, amma ni kam wallahi ba.
Kin ga, ke da ki haƙuri ki ci gaba da yi min addu'a Ubangiji Allah ya bani abin da nake so. Ko?
Haka ne to amma.
Yawwa. Bye bye, sai na dawo.
Allah ya tsare.
Yawa. Labari.
Ina jin ka.
Bawan Allah nan da ya je gidan surukansa. Ya je gaishe su ziyara. Sai aka dawo musu fura, aka cika musu fura na ga miki irin bikin girman nan. Aka sa mai siga. Ya zauna a tsakiyar tsakar gida yana cin abinci. Kin gani? Yana shan furan nan.
Eh.
Kawai sai kanin matarsa sai ya zo wucewa. Ɗan yaro ɗan ƙarami amma irin yaran ne masu wayan iya. Kawai da ya sha furan nan lodi ɗin ya sha na biyu. Yana shan na shi kuma yaron ya ɗan zuciya shi ne sai gaishe yana ɗan lashe baki. Sai ya kalle shi.
Ah, shege ya ji an cikali cikali.
Kai, Yaron ne Da wayo amma.
Wallahi wallahi. A irin yaran ne na ga miki masu wa irin masu kina ganin su masu surutu ɗaya. To irin wannan in wani abu ka je ya je ma sai zai tona masa asiri.
Wallahi.
Wallahi tallahi ina gani.
Ka san wani
Kai. Amma fa yau mun ɗan shawa. Mun ɗan sha aiki. Eh? Wallahi fulawa ce ma ta ɗan yi mana gaddama kin san burin ina ji su ba. Wallahi tallahi Allah ne kiyaye kada ya asara. Dan wallahi na gaya miki biredin ne yitsin ya ɗan yi mana gaddama. Wallahi amma dai mu tattara mun ba yara za su je su ɗan ci kasuwa. Allah ya sa sun.
Ka san me? Ina son da Allah.
Menene Menene kuma? Me? Me faɗi? Kina son
Kaga na iya ban je gidan anti bane shine nake so don Allah. Ina son na je.
Kaji. Ana zaune kallo me zaki je ki gidan anti?
Abba ni da Allah.
Yaushe kika je gidan antin nan ne tsakanin da Allah? Eh?
Na jima fa ban ganta ba don Allah.
Ba haihuwa ba. Ba mutuwa ba. Ba biki ba, ba wani abu kawai ki ce za ki je gidan anti.
Ziyara.
Yaushe za ki je?
Ko gobe ma.
To. Ba matsala. Na yadda ki je. Amma kar ki daɗe. Kina ji na? In kin san fa bana so in ga kina yin nesa nesa da ni gaskiya ba dan daɗi nake ba. Kin gane? Idan kika je kike wuce awa ɗaya duk je gaisuwar da za ku yi awa ɗaya ai ta ishe ki.
Na shiga maƙotanta wai an musu aihuwa ne.
Duk da shiga maƙotan awa ɗaya ta ishe ki. In kika bata minti 45 kika shiga gidan maƙota kika sha biyar kin ga awa ɗaya kenan sai ki juyo imana. Ai lissafi ake yi.
Kai dai ba ka so na ringa nesa da gida na rasa me yasa.
To ya za Allah ya bani amana in rinka barki kina nesa da gida. Amana ce baki a wurina. A babu dalili wallahi dole hankali na tashi in na
Sa ai ta yi da ni ana ta ana kulle na a gida.
Kice musu soyayya ce. Wallahi wanda Allah wanda ba a nuna musu ma ba su iya zama a gidan ba. A to akwai matan da zaki ga kullun yau suna gidan makwabta can kullun suna kullun fita. Ba daɗi.
Allah, ɗan ƙara so mana.
Barka dai.
Barka dai, ina gajiya.
Lafiya lau.
Ya na ganka a cikin rana, ina za ka?
Zan je wurin aiki na ne.
Wurin aiki? To ka zo in sauke ka mana.
Eh?
Zo in rage maka.
Ha, Hajiya na gode. Na gode Allah saka da alheri.
A'a, ya za ka ce ka gode? Ka zo kawai sauke ka ba wani abu. Ai ni na niyya.
A kin ga Hajiya, na gode zan samu mashin wallahi zai kai ni. Ba komai.
A ka kwantar da hankalinka, idan kuma ka ce ba zan kai ka ba to gaskiya sai dai in zauna ni ma a nan. Ni ta zama a nan gurin, ni ma ba inda zan je.
A'udhu billahi min Hajiya, ai ba wani abu ba ne ba.
To ai na ga wanda ya niyya alkhairi, ai bai kamata a ce a hana shi ba ko?
To shikenan.
Ni kam ya sunan ka ne?
Sunana Badamasi.
Badamasi. Suna mai daɗi. A nan unguwar kake?
Eh, cikin can nan ba.
Na ce ina so mu zama abokai.
To, Abokanai kuma ranki da kina mace ina namiji, ya za a yi mu zama abokanai?
Ne mai wuya ba haba, ya kake haka sai ka ce baka waye ba. Ai yanzu dan mace da namiji suna abokanai ba wani abu ba ne ba, ko ba gaskiya ba.
To yayi, a bari ki nan zan saka ba.
An mun zo inda zaka saka da?
Eh.
To yanzu nan ɗin da ka ce sauke ka ina ne?
Eh, nan ba ni ina aiki a gidan biredi ne. Eh.
To. Sai yaushe kenan zan ƙara ganin ka?
Ranki da ai ni ban sani ba.
Ga kati na nan. Sai ka kira ni.
Insha Allah.
Ina fa sauraron wayarka.
Eh, na gode. Allah saka da alheri.
Sai na ji daga gare ka.
To yayi, ba matsala.
Ke ƙawata? Baki labari. Kin san yau da wani saurayi na haɗu? Ke kin gan shi yaro mai jini. Kin gan shi a tsaye yake. Kai sai na ji duk duniya nan ba wanda nake so in ba wannan yaron. Kin san ma menene? Har kati na ɗauka na bashi.
Kati?
Yes.
Ah, gaskiya wannan ba girma ba ne. Ya za a yi ki ɗauki kati ki bashi? Ba ma shi ya nema ba?
Ha, to ni fa na gani na ce ina so. Na kuma ɗauki kati na bashi. Jira nake ya kira ni, kuma har yanzu ma bai kira ni ba, ni wallahi tun so nake ji muryarsa.
To kin gani inda kika zo kika samu mistake. Da ma a ce ke ce kika karɓi katin nashi, ba wai ke kika ɗauka kika bashi ba.
Ke wannan ba shi da wani kati, sai dai ko namba waya nan ne ko aka samu matsala da ban karɓi namba wayar shi. Amma kuma na san ai zai kira ni ai ko.
Amma ya dai kai gaye kenan. Akwai wanka akwai komai.
Duk wannan daga baya duk na masa.
Me kuma da wannan kuma?
Ke dai ki ba abin da mutum yake so. Ke kin gan shi kuwa?
Ya haɗu.
Ai kina ganin shi zaki ce a lallai kin iya zaɓe.
Well done. Na gode. Kuma ke za ki gyara kayan ki fa.
Sosai ma kuwa. Ban dai tambaye shi ba ko yana da mata ko ba shi da mata, oho wannan shi ya sani.
Ko yana da mata ko ba shi da mata, mu ba abin da ya shafe mu da wannan.
Wallahi babu ruwan mu.
Kin gani? Wannan matsalan shi ne.
Sai inda muka yi da shi.
Tafin hannu.
Kai ga wata amma kina bala'i.
Ke? Ai ba sassauci.
Ai shi yasa nake son ki. Ai shi yasa nake son ki. Duk lokacin da na je wani kutukuru ke kawai nake nema. Saboda na san ki akwai inda zaki
ki abokin cin mushe mushe ne ko?
A'a, cewa kai abokin cin mushe. Yawa.
Ina jina. Idan na samu kuɗi, duk wani babban sito da yake garin nan sai na ɗauki kina kai kin zaɓi abin da yake so.
Kuma ka san turaruka na sun ƙare.
Ko?
Kuma wallahi ina son na sayi wata jaka da na gani a hannun ƙawata.
To ba ki da matsala.
Takalmi. Kuma ka san wani abu? Akwai wani abu da nake so ne. Amma gaskiya ka san gidan yanzu kaɗan ya ɗauki abu.
Bai ɗauka ba. Wai a mishi miki. Dan Allah ya kawo manyan kuɗaɗe kuma. Irin gidan da za mu gina, gidan da za mu gina tafkeken gida, three bedroom flat da falika guda biyu na ga miki. In Allah ba mu dama mu ɗora gini. Mu ɗora sama, bai ni ba. Wallahi.
Wace falo biyu? Kamar ya, kana nufin kishiya za ka ƙara min kenan? Aure za ka yi?
Ai ko kun ji problem ɗin ku mata. Kuna da matsala, babu hali a ce za a yi gini sai ku ce wai kishiya kishiya, wai aure za a ƙara ko ne. Kin da Allah ci abinci ha.
Magana falo biyu fa kai.
Ma, wani a cikin da fara ki da na ko ya sai kama ɗaya.
A'a.
In kin zo da bakin ki sun zo suna fara. In bakin sun zo suna falo yanzu ne a
Sa shiga ɗaki, sa shiga uwar ɗaki.
A cikin sun shiga uwar ɗaki.
Eh, amma falo ɗaya. Falo ɗaya, sa shiga uwar ɗaki. Ba komai.
To gaskiya mata kuna da matsala.
Inda kin manta ma baki kawo kofi to kike neman da matsala. An bula in sha haka nan.
Ci abinci. Amma magana falo biyun nan babu ita. Ba na so.
A to ni ko ba magana falo biyu to ba magana babban gida. Eh to. Ai test ina yin gina. Ko?
Ne?
Test ina yin gina. A ko ba haka?
Kawai dai.
Wallahi ba ma su fito ki a gida a gina farukan nan guda biyu.
In ka so wani abu? Da a ce ka samu kuɗi. Ƙarin wata a gidan da ƙarin ta zama a haka.
Da kishiyar gida.
Eh.
Ko?
Ne? Bari masu. Menene wannan? Na ce me yau wannan? Wannan.
Kati ne da wata ta bani.
Wata? Ban fahimci abin da kake nufi.
A'a ba wani abu ne ba, na fita ne zan tafi wurin aiki sai ta gani sai ta rage min hanya. Kin gani? Shine ta bani ce in kira ta, ni ko kiran na ta ma ban mai ba. Shikenan ba wani abu ne.
Ni fa gaskiya ba na son irin wannan abu. Mu'amalarka da irin waɗannan matan na rantse da Allah. Yanzu ƙawata ga ta na yanzu tuntun tare akwai wanda inna lillahi ni dai na rantse da girman Allah ba na son irin wannan abu.
Ai ba wani abu ne ya faru. Tambaya ta kika yi kuma na gaya miki menene aka yi. Kin gani? Ba wani abu aka yi ba, ko kiran nan ba ban yi ba. Kuma na gaya miki daga inda katin nake. Tun da zaki tashi hankali ki ba ni.
Amma da baka?
Eh.
Wallahi ya gashi zan ko kuma jin kona shi. In ma na yi ya gashi na san zaka sawaka zaka iya hahaɗa shi.
Malam, da Allah tambaya ne. Wani yaro wani saurayi da sunansa da masu. Ya ce min a nan unguwar yake kuma ko na zo na zo na zo ban gan shi ba kuma kuka gane shi. Ya ce min a gidan biredi yake.
Gaskiya ba san shi ba. Ki tambaye wancan mutane.
Na tambaye su yanzu ne daga gurin su nake sun ce ba su gane shi.
To, me yake faruwa haka?
Haba malama. Tun yaushe na ce miki ki zo za mu je mu duba da masu har yanzu ba ki zo ba. Kullum sai na je gurin da na dinga yawo na dinga bulayi ni kaɗai. Ina neman shi ban gan shi ba. Amma kawai kika tafiya kika zaman ki ba waya ba wani bayani ba komai. Ha, ai dole in ji haushin ki. Ai bai kamata ki min haka ba. Ina ganin ke ya kamata ki taimaka min mu neme shi tare da ke amma kuma kin tafi kawai kin yi shiru. Kenan ma matsala ta ma bai dame ki ba kenan abin da ke so ki nuna min kenan.
Gaskiya ni gaya min wannan maganin ya za ki ce min matsalan ki bai shafe ni ba. Da matsalan ki bai shafe ni ba da kin san ni dai ba zan taka kafa na in zo nan ba. Bai ci ki gaya min wannan maganin ba.
To yau kwana nawa yaushe rabon da ki zo nan ɗin?
Eh, ba za ki san me yake faruwa ba saboda ayyuka ne sun min yawa.
Wani irin aiki ne da zai hana ki zuwa inda nake?
Ba za ki gane ba. Wallahi ba za ki gane ba. Ke kina zaune ne cikin daula kina jin daɗi. Ni kuma baki san ni kuma me nake fama da shi ba. Ni kan dama ni na yi alƙawari na ce miki zan raka ki. Mu taya ki duba shi. Yanzu kuma gani na zo. Sai ki tashi mu je mu duba shi. Ko Allah zai samu dace.
Inda fa na je ma gaba ki sun ce ba su ma san shi ba ma. Na yi ta musu kwatancen su ce su ba su ma gane ma waye ba ma ba da masu ma wanda yake gidan biredi ba. Sun ce su gaba ki ɗaya ba su ma gane shi.
Na asalin manajan gidan biredi ɗin.
Kina son yin sani?
Mu je mu neme shi, shi manajan ɗin.
Ta za mu neme shi to?
Za mu neme shi. Ya zama dole ne mu neme shi.
Amma ɗan unguwa ma suka kasa ganewa, sai wani manaja ne na muka san ba mu san wata kamar inda yake aiki a gidan biredin ba.
Manajan nan dole ne zai san shi, saboda a ƙarƙashin shi yake aiki. Su kuma yan unguwa fa kawai suna ganin shi yana wucewa ne.
Ni ba san gidan biredin ba, kuma shi bai gaya min ga sunan gidan biredin da yake aiki ba. Kawai ce min yana aiki a gidan biredi.
An samu matsala. An samu matsala. Kin ga inda aka samu matsala.
Kin ga ta ya za a yi mu je mu neme shi? Kin ga ta ya za a yi mu je mu neme shi? Ni bai gaya min ba. Ni bai gaya min sunan wani gidan biredi yake ba.
Amma ya miki kwatance?
Ni fa sauke shi ne a bakin titi na bashi kati kawai, abin da na yi kenan.
To yanzu abin da za a yi kawai tashi za ki yi. Mu je bakin titin nan inda kika ajiye shi, mu je mu bi ƙafa. Awo. Me yake faruwa haka? Na ga kwata-kwata yanayin ki ya riga ya canja. Kuma bayan da na saba ganin ki ba, me yake faruwa haka? Me yake damun ki?
Ba dole ki gani a haka ba. Hankalina ba a kwance yake ba. Kullum ba na samun isasshen bacci. Kullum da abu ɗaya nake tashi, nake na kwanta na tashi duk da abu guda ɗaya. Son mutumin yana so ya zame min illa. Kuma ni inda ma zan gan shi na neme shi na rasa. Saboda inda ma na fara ganin shi ni ban ƙara ganin shi a wannan gurin ba. So na rasa yadda zan yi. Kin ga dole ki gani a haka.
Dama ni na gaya miki. Wallahi kin tafka babban kuskure. Saboda ya za a yi ke da kike son mutum? Eh, a ce ke za ki ɗauki kati ki bashi, ba wai ke za ki karɓi katin shi ba? Ya za ki yi haka? Na gaya miki dama tun farko, wallahi kin tafka babban kuskure. Maybe ma ya je ya jefar ma da katin nan? A'a, maybe ma wani sabgan shi ma yake yi daban. Shi ba ma a ya tuna wai kin ɗauki kati kin bashi ba. Amma kin ga yanzu da ke kika ɗauka, da ke kika karɓa, ba ke kika ɗauka kika bashi ba. Da yanzu kin daɗe da kiran shi, muna kuma ya daidaita. Amma shi bai kira ki ba. Yanzu ni abin da zan iya gaya miki, shawara ce ta kan hanyar ɗin da kuka haɗu da shi kuma kike ganin shi yana wucewa har kuka haɗu da shi. Tunan ɗin za ki sake komawa ki duba idan Allah ya sa kuma kun haɗu a wajen, saboda ta nan kuka haɗu dole ne sai kin koma can. Idan kika koma can sai ki duba idan Allah ya haɗa ku, ko ni tunda ba abin da nake yi, idan kin kira ni ko da yamma hakan nan na gama abin da nake, in kin kira ni zan iya zuwa sai in raka ki mu je mu duba. Idan Allah ya sa an dace kuma shi kenan, amma don kuskure fa kin yi kuskure.
To ni kan yanzu kina ganin cewa idan har muka ce za mu dinga zuwa gurin nan za mu dace kuwa?
In Allah ya yarda za mu gan shi. Ki sa a ranki za ki gan shi.
To shi ke nan kika ce haka hakan sa'a za ka yanzu? Dama da misalin ƙarfe 4 zuwa ne 5 haka a wannan lokacin muka haɗu da shi. In ya so ko gobe ne sai mu je mu duba. Shi kun ga yanzu lokaci ya riga ya ƙure.
Yanzu ban gaskiya yamma ya yi. Mu haɗu mu duba shi in Allah ya yarda ma za mu gani. Dama na gaya miki tun farko bai dace ba ma. Ya za a yi ke ki ɗauki ka ki bashi ba ke za ki karɓa ba?
Madam, is that like a woman glasses or is that for the woman or for the men?
They are all for women.
Okay. Anyway. How do you see it? Yeah, I fit it, you know.
You're not serious.
Okay, how much is this?
It's 4,000.
Eh? Chineke, what did you just say?
I said that 4K. I mean 4,000.
This one 4, 1, 2, 3, 4,000.
Yes.
Gashi nan a street ana sayar da shi 400. Wai just kamar irin wayan su ne ba su fi 200 ba. Wani ma zai yi sayan shi 150. What? Anyway, one is like expensive glass. I yes, shi for 400. Yes.
You are not serious. Just get out.
I'm serious. I'm serious.
I said that you should get lost. Get out.
That was him. I came for the business and you are sending me out.
I said that you should get out. Just get out. Get lost. Ah, yeah, ka fita.
Assalamu alaikum. Sun da su. Sai gani. Ai na gaya miki.
Gaskiya ta burge ni.
Duk kaya wanda kika sani kaya masu kyau ne. Na gaya miki ana yi za ki ga abin da yake so. Ba da zaɓar turare yanzu.
Ba ka ga wannan jakan nan da nake ta so
Wannan ɗin wannan ko? To.
Har kala.
Allah sarki to. Kina so?
Ina so.
A to aje a ɗauke ta amma ba mu kuɗin. Ba matsala yi yayi.
Yayi?
Eh ba ku ne yayi.
Amma ina son takalmi na
A duba mana duba. Duba ki gani kuma nan kin ga turaruka ne nan da masu jin na naki da ko? Eh eh to ai. Turare ba? A turare ne zaɓa miki turare.
To ga wannan.
Yawo.
Irin wannan da ka siya min.
Shi ne ga shi nan ai gashi nan ai. Wannan yana da daɗi. Yana daɗi sosai.
Ba damuwa ko bashi.
Eh?
Ka ba kuɗin.
To.
Kamar ya a bar kuɗin dama ka santa ne?
A'a. Okay. Allah sarki ai. Mun taɓa haɗuwa ita ta bani kati ta ce in kira ta. To ban ma samu na kira ta mu wallahi. Sai yanzu na gane ta ai. Sai da dama nake shagon naki. Ha. Me haka?
Ba na son.
Tsaya mu. Tsaya.
Kun yi shagon naki ai. Asma'u. Ki tsaya ma ina miki magana. Dan Allah ta kan miki tsaya. Kinga. Kinga. Asma'u. Wai me haka ne? Me haka? Saurare ni mu wuce. Me haka ne? Eh, tun da za a riga an yi abu, shi kin zo sai wani dawo kan kike yi. Matar na ce miki ban san ta ba, ban san ta ba. Kuma gashi abin nan mun ɓoye miki ba. Eh, kin zo sai wani fushi ke an riga an yi abu ya riga ya wuce, ki zo kina taɓa ta ranki ai. Ke ba kya ganin irin sauƙin da muka samu eh? Kina kallon ma kuɗi bata karɓa ba. Wannan abun bai kamata ya faranta miki rai ba, ai ba fushi ya kamata ki ba. Tun ni kin ban san ta ba.
Oh. Haka da ta ranka bullo mu? Shi ne hadda cewa wani a bar kuɗi ko? Dama fa ka san matan nan, ita ta baka wannan katin ka ce. Yanzu Ya ba zan yi faɗa ba. Haba. Ka ba san inda take.
Ban gaya miki ba. Na fa gaya miki maganar nan. Na faɗa. Ya kamata maganar nan ta wuce aure ki dan Allah dan Annabi, ni ba na son wannan magana, ki bar ta dan Allah ta wuce dan Allah.
Wallahi ba za ta wuce ba. Kai a gurinka ne za ta wuce, ni a wurina ko wallahi ba za ta wuce ba. Haba. A ido na na kalli abin? Haba.
Asma'u. Asma'u ne haka?